Allah isa ana gane. A malam ya ce wal qur'anu kalamullahi, ƙur'ani fa zancen Allah ne, ba abin halitta ba ne ko? Walaysa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne ba. Wala yad'ufu ay yaqula laysa bi makhluqin. Wala yad'ufu, kar mutum yayi rauni, ay yaqula, cikin ya faɗi cewa laysa bi makhluqin, ƙur'ani ba abin halitta ba ne. Ba mun tattauna da ku ba, akwai wanda suke cewa a su ba za su ce abin halitta ba ne, su ba za su ce ba abin halitta ba ne. Kaga wanda ya faɗa haka ya yi rauni, ya kasa ya fito gaba gaɗi ya ce ƙur'ani fa ba abin halitta ba ne, maganar Allah ce. To shi ma ɗin yana cikin 'yan bid'a. In bai yadda ƙur'ani ba abin halitta ba ne, yana cikin 'yan bid'a. Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har ya zo ya ji maganar Allah. To maganar Allah ka ce a bar halitta ce, to Allah ma kenan halittarsa akai. To dole ne ka ce ba abin halitta ba ne ba. Ana ku ganewa? Yawwa. Sannan kuma wanda ya ce abin halitta ne da wanda ya ce shi ba bai da tabbas abin halitta ne, duk ajinsa ɗaya. Wasu ma malamai suna ganin gara ma wanda ya fito bai yi munafunci ba. Ƙala fa inna kalam Allah laysa biba'inin minhu. Imam Ahmad ya ce fa inna kalam Allah, tabbas shi zancen Allah, laysa biba'inin minhu, ba wani wararren abu ba ne daga Allah ɗin. Wa laysa minhu shay'un makhluqun, kuma babu wani abu a cikinsa wanda yake abin halitta. Me yake so ya ce ma? Zancen Allah sifar Allah ne, yanki ne na zatin Allah, ko ce zatin Allah sifa ce daga cikin sifofin Allah, babu wani abu abin halitta a ciki. Shi ma wannan mun tattauna mas'alar nan sosai a Sharhus Sunna. Wa iyyaka wa munazarata man ahdasa fihi, wa iyyaka ka shedinka, wa munazarata man ahdasa fihi, da yin munazara da yin debate da wanda ya ƙirƙiro wannan magana ɗin. Kawai ana zaune lafiya mutum ya ƙirƙiro irin wannan magana ɗin, to kar ma ka kula shi. An gane? Akwai maganganu fa da har yanzu ana zama haka kawai a ƙirƙiro su, babu su asali a addini, magabata duk ba su san su ba, sai mutum ya ƙirƙiro wata mas'ala ana tattaunawa wadda in an zo an koma wa magabata ba za a samu mafita ba. To kar ka kula su, babu ruwanka, kai dai ka rayu akan abin da magabata suke kai. Muna tattaunawa da mahaifina akan irin wannan rikicin a addini, sai yake ce min, Muhammad, na ce eh. Yace idan kana neman mas'ala ka neme ta a Ƙur'ani da hadisi, idan ka rikice ma ka sauko gurin sahabbai, idan baka samu ba ice ka sauko gun tabi'ai, ice in baka samu ba ka sauko gurin almajiransu, daga nan ka tsaya a nan. Duk abin da yake bayan nan ba ruwanka da shi, saboda su ne ƙurunul mufaddala, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafi alkhairin al'ummar musulmi wanda na rayu da su sahabbai, ya ce sannan masu bin suwa almajiran sahabban, sannan masu bin su almajiran almajiran sahabbai. To duk alkhairin da baka samu a nan gurin ba, to ba zai zama alkhairi ba yanzu. Imamu Malik ne ya fara faɗa, ya ce duk abin da bai zama addini ba a lokacin su, mu a yanzu zamanin mu su Imamu Malik ba zai zama addini ba, to ya kuma mu a zamanin mu yanzu? Wa man qala bil lafzi, duk wanda ya magana da al-lafz wa ghairihi. Me ake nufi da wa man qala bil lafzi? Wanda yake lafazi, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, sai ce wannan lafazin nawa, ya jiho ana debate. To Wanda man qala bil lafzi wa ghairihi, kamar wanda zai ce yana ɗan tsakiya, wa mawwaqafa, to ga da wanda kuma ya tsaya tsakiya shine mawwaqafa fihi. Faqala, ice la adri, ni ban sani ba, makhluqun, Qur'ani abin halitta ne, aw laysa bi makhluqin, ko ba abin halitta ba ne. Wa inna ma huwa kalamullahi, wa inna ma, sani dai kadai, huwa, shi Qur'ani, kalamullahi, maganar Allah ce. Yace fa haza sahibu bid'atin, shi ma wannan dan bid'a ne. Ka fa kalli, a ni ban sani ba Qur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne, amma dai maganar Allah ce. Yace dan bid'a ne. Babu ya fi bid'ar, kawai matsala ce ta kawai ka saba ɗaya daga cikin usul na ahli sunnati wal jama'a, min usuli ahli sunnati wal jama'a. Kaga ba da yawa ba akwai waɗanda suke ganin ahli sunna ne su ba, yan bid'a ne baƙaƙe. Mu ci gaba. A fa haza sahibu bid'atin mithlu man qala huwa makhluq, kwatan kamar wanda ya ce abin halitta ne. Wa inna ma huwa kalamullahi laysa bi makhluqin, dan dai kadai zancen Allah ne, ba abin halitta ba ne. Wal imanu bir ru'yati yawmal qiyamati kama ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu bir ru'ya, da imani da ganin Allah, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, kama ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito daga wajen Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, minal ahadisi siha, daga hadisai ingantattu. Daga cikin tussa asalai na Ahlus sunnati wal jama'a, wanda in mutum ya saba musu ya zama ɗan bid'a, dole ya imani da za a ga Allah ranar lahira, kamar yadda aka rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙur'ani Allah yakan yi magana akan ziyada ziyada, kamar inda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Malamai suka ce wannan ziyada ɗin ana nufin ganin Allah. Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata ayyukansu, ranar alƙiyama suna da alhusna, kyakkyawa, shine aljanna, wa ziyada, ɗoriya akan aljanna, abin da ya fi aljanna shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai haka suke fassara ta. Haka kamar yadda Allah ya ƙara faɗa, lahum ma yasha'una fiha, sai Allah ya ce waladaina mazid. Lahum, suna da ‘yan aljanna, ma yasha'una fiha, abin da suke so, duk abin da ɗan aljanna yake so a aljanna akwai. Sai ce waladaina ziyada, a wajenmu kuma za ma mu yi musu ƙari. To me ƙarin da ya fi aljanna? In ka ce ba ganin Allah ba, to me faɗi me ya fi aljanna? Ganin Allah ne. Ina jin an gane. Malamai suka haka suka fassara. Hadisai sun tabbata a la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Wannan yana magana ne a duniya, ba a ganin Allah a duniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka yi mi'raji da shi, ya karɓo sallah, bai ga Allah ba. Masruq bin al-Ajda yana zaune a gurin Aisha radiyallahu anha tana yi masa karatu. Sai ta ce da shi duk abin da ya danganta wa Allah abu uku, ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa Allah. Sai Masruq ya saurara yana ji. Daga cikin abu ukun nan sai ta ce duk wanda ya ce Annabi ya ga Allah ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah. Kawai sai ya miƙe ya zauna, sai ya karanta mata ayoyin Suratun Najm, ce ba gashi ba Allah yana cewa ya gan shi, ya gan shi? Aisha ta ce a'a, ai ni ce na fara tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan ayoyi, wai me ka gani ne? Ya ce Jibrilu na gani a surarsa. Wannan zamirin huhu ɗin ba Allah ba ne. Ina jin an gane. Kaga magana ta ƙare. Maganar Abdullahi ɗan Abbas da yake cewa, ko Anas ɗaya daga cikinsu yake cewa Annabi ya ga Allah, Abdullahi ɗan Abbas ya ga Allah.
Ana nufin ya gan shi bi fu'adihi, da zuciyarsa, shi da kansa ya yi bayani. An gane? Yawwa, wannan a taƙaice kenan. Mun tattauna da ku a cikin Sharhus Sunna na Imamul Muzani. Malam ya ce wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad ra'a rabbahu, kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa. Ka gani, shine maganar waccan ta Abdullahi ɗan Abbas, bi me kenan? Bi fu'adihi, ya gan shi da zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya yi mafarki, ya ga Allah a mafarki, ya ga Allah a mafarki har ya dafa ƙirjinsa. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abu ne da aka rawaito daga manzon Allah, sahihun, ingantacce. Ka gani, abin da yake nuna ma wannan ganin ana nufin ganin mafarki. Ba wata ruwaya da aka rawaito annabi ya ga Allah in ba wannan ganin na mafarki ba, babu. Kenan wannan yana tabbatar mana da haka. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas. Imamu Qatada ne ruwaya ta hanyar Ikrima ta hanyar Ibn Abbas. Mun yi magana akan Ikrima ko ba a nan ba ne ne ko a karatunmu ne na Alfusul? Alfusul ne muka yi magana akan Ikrima, ɗalibin Abdullahi bin Abbas ko? To, wa rawahu al-Hakam bin Aban an Ikrima an Ibn Abbas. Wa rawahu Ali bin Zaid an Yusuf bin Mihran an Ibn Abbas. Duk sun rawaito. Wal hadisu indana ala zahirihi. Hadisin mu a wajen mu yana nan a zahirinsa. Ina jin an gane. Wal kalamu fihi bid'atun. Ka zo kana wasu maganganu akan wannan hadisin, in ji Imamu Ahmad, ya ce bid'a ne. Walakin nu'minu bihi, sai dai mu mun yi imani da shi, kama ja'a, kamar yadda ya zo, ala zahiri, a zahirinsa. Wala nunaziru fihi ahadan, ba ma munazara da wani a cikin wannan hadisi. Mu je muna debate akan hadisin, a mu ba ma mu dai mun ji ya gani kuma mun yi imani. An jin an gane. Ya gani kuma mun yi imani. Wane ne ba wane ne ba, babu da wanda za mu yi musu. To wannan kuma kamar yadda na gaya mana haka kuma Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi mai namba 177. Shi Abdullahi ɗan Abbas ɗin yake cewa ra'ahu bi qalbihi, ya gan shi da zuciyarsa. Duk wannan ruwayoyin ba daga Abdullahi ɗan Abbas ba ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa. To gani ne na zuciya, ba gani da idanuwa ba. Akwai ganin zuciya, akwai na idanuwa. Annabi ya gani da zuciyarsa, to kuma ya gani da idanunsa bai gani ba, saboda hadisan Aisha da kuma hadisai da aka tambayi manzon Allah, hal ra'aita rabbak, kaga ubangijin ka? Yace nurun anna arahu, haske ne ya shiga tsakanina da shi, ta ya zan yi na iya ganin sa? To da wannan ne zaka tattara ruwayoyin ka samu mafita. To annabi ya ga Allah da zuciyarsa a mafarki, wani ma yanzu zai iya gani? Wasu suna rawaitowa cewa Imamu Ahmad shi ma ya gani, amma wannan kaga magana ce wadda gaskiya za a sha wahala wajen tabbatar da ita. Amma dai za ka ji wasu suna faɗa cewa Imamu Ahmad ma ya yi mafarki da Allah da sauransu. Ana ganewa? A gaɓar da za a sha wahala shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sheɗan baya kama da shi. In dai ka ga manzon Allah a mafarki, shi ka gani. Malamai suka ce, ah to ba a mafarki da sheɗan ne ya zo ya ce shi annabi ne? A ana yi. To amma kuma ya annabi ya faɗa haka? Aka ce a abin da annabi yake nufi, in dai ka ga shi da siffarsa da aka karanta ma a hadisi, to tabbas shi ne. Sheɗan bai isa ya zo ma da siffar annabi ba. Zai iya zuwa ma da wata siffa, eh, da wata siffa daban, ya zo ya lulluɓe kansa, baka ma ga waye ba ma, ice shi annabi ne. Amma ya fito annabi gashi siffar da duk aka sani, ba zai yiwu ba in dai ya gan shi a haka. To kenan yanzu ya za mu gane mutum annabin ya gani ba sheɗan ba? Sai mu ce Gaya mana siffar wanda ya gani. Yana faɗa muna halartu hadisan manzon Allah, muna gani, sai mu ga eh, shi ne. To idan mutum ya ce mana ya ga Allah, ya za mu gane Allah ya gani? To wani zai iya cewa, to shi ya aka yi annabi ya gane Allah ya gani? Saboda ai su annaba dama ba sa mafarkin shirme. Kai ne kake mafarkin shirme, sheɗan ya zo ma a mafarki, ka mafarki kun yi faɗa da maƙocinku, ka mafarki ka yi kuɗi, ka tashi kana jin yunwa. Su ba sa yi. Duk abin da suka gani haka yake. Kaga kenan maganar dai a ce wani ya kuma yi mafarki da Allah, a dai bincika. Wal kalamu fihi bid'atun, walakin nu'minu kama nu'minu bihi, mu mun yi imani da shi kama ja'a ala zahirihi, wala nunaziru fihi ahadan, mun karanta. Wal imanu bil mizani yawmal qiyama, da kuma imani da mizani ranar alƙiyama. Mizani mun yi tattauna a karatunmu ko? Kama ja'a, kamar yadda ya zo, yuzanul abdu yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a auna bawa ranar alƙiyama, fala yazinu janaha ba'uda, zaka taran nauyinsa ko fuka-fukin sauro ba zai kai ba. Saboda sikelin lahira yana auna imani, gwargwadon imaninka gwargwadon nauyinka. Duk girmanka na jiki in baka da imani, wala yazinu janaha ba'uda, ko girman nauyin fuka-fukin sauro ba zai kai ba. Wannan hadisin kuma ruwayar Imam Bukhari ne, hadisi mai namba 4729, da Imam Muslim namba 2785. Wa tuzanu a'malul ibadi. Kaga wancan hadisi yana nuna mana kai bawan ana auna ka. To ga kuma wani wani kuma, wa tuzanu a'malul ibadi, kuma za a auna ayyukan bayi. Za a auna me? Ayyukan bayi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Allah ya ce za mu kakkafa su kai sikelai na adalci ranar alkiyama. Yace fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai wani abu ba ko ya ike. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ko da ƙwayar gero ce, sai mun zo ma da ita mun auna maka kayanka. Ina jin an gane. Kama ja a fil athari, kamar yadda ya zo a hadisi. To za a auna bayi, za a auna ayyukan bayi, sannan za a auna takaddar da aka rubuta ayyukan bayi ɗin. Shi ma a cikin hadisul bitaqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo wani mutum da tafka tafkan takaddu na zunubai ƙwaya 99, iya ganin idonka takaddun zunubansa ne an rubuta. Sai a zo da wata guntuwar takarda ba tafi girman ID card ba, an ɗora wa'ancan a sikeli, za a ɗora wannan, sai bawan ya ce, ya Allah, ni na yadda kawai a hukunta ni. Sai Allah ya ce, a'a, ba ma zaluntar kowa a nan, sai an auna. Allah sai sa ɗora wannan takarda, ana ɗora sai ta rinjayi gaba ɗaya wancan 99 ɗin. Da aka buɗe takardar sai aka ga la ilaha illallahu ce a ciki mara matsala. Shi duk tafka tafkarsa da ya bai yadda la ilaha illallahunsa ta samu matsala. To ita ce ta jamar wannan, aka kai shi aljanna. Wal imanu bihi, mun yi imani da shi cewa za a wannan za a da sikeli, wa tasdiqu bihi, kuma da gazgatawa, wal i'rabu amman radda zalika, da juya baya daga wanda yake raddi yake inkari akan haka, wa tarku mujadalatihi, da barin jayayya da shi. Da Allah ku ringa kallon yadda fa Imam Ahmad yake gudun tattauna da 'yan bid'a. Kawai ba ruwanka da shi, kai dai ka yi imani. Wa anna Allah ta'ala yukallimu al-ibada yawmal qiyama. Daga cikin asalai tussa na aqidar Ahlus sunna, dole mutum ya imani da ita, in bai yi ba ya zama dan bid'a, shine wa anna Allah ta'ala yukallimu al-ibada. Tabbas Allah madaukakin sarki yukallimu al-ibada, zai yi magana da bayi Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, laysa bainahum wa bainahu turjuman, babu ɗan tafinta a tsakaninsu, daga kai sai shi, sai kun yi magana. Wal imanu bihi, da imani da hakan zai faru, wa tasdiqu bihi, da gazgata shi. Wanda bai wannan ba shi ma ɗan biɗa ne. Wal imanu bil haudi, da imani da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna a'tainakal kautsar, tabbas mun baka tafki na alkautsara. Ina jin an gane. To dole mutum ya yi imani da wannan kafin ya zama wato ainihin yana cikin rukunin ahlul sunnati wal jama'a. Wa anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama haudan, kuma yayi imani dai da cewa annabi fa yana da tafki yawmal qiyamati, ranar alqiyama, taridu alaihi ummatuhu, al'ummarsa za su zo su sha ruwan wannan tafki. Arduhu mislu dulihi, faɗi shine ard, faɗinsa mislu dulihi, kamar tsahonsa yake. An gane kenan su ƙwaya ne ko? Idan nan kilomita 1000, to haka ma kilomita 1000 ne. A shine mithlu tulihi, masiratu shaharin, tafiyar wata guda, tsawonsa tafiyar wata guda, faɗinsa tafiyar wata guda. Ya girmansa yake? Kawai tafiyar wata guda. Kaga idan a abin hawa ne za ta fi nisa ba, to abin da za mu ɗauka a nan kawai tafiyar wata guda kawai za mu ɗauka a ƙasa, asalin tafiya kawai a ƙasa. Idan abin hawa ce sai an faɗa ko? Yawwa. Aniyatuhu, in an ce al'aniya abin sha kenan, kaman kwanon sha, to amma za mu fassara nan da kofuna ko? Aniyatuhu, kofunan sa, ka adadin nujumis sama'i, kamar adadin taurarin sama. Ai dan ma baka san taurarin saman ba ne, sai inda ka karanta astronomy ka san magana ake ta biliyoyi. Ala ma sahhat bihi al-akhbar, gwargwadon abin da inganta a hadisan manzon Allah, min ghairi wajhin, jazakallahu khairan, ba ta fuska ɗaya ba, ta fuskoki daban-daban ya inganta. Wannan sai ka yi imani da shi ka zama ahlus sunna. Wal imanu bi azabil qabri, da imani da azabar kabari, yana ta ragargaje mu'tazilawa fa. Dole kai imani da azabar kabari kafin ka zama ahlus sunna. Wannan ma mun karanta sharh sunna na Imamul Muzani. Yau na'am.
Akan imani Allah zai yi magana.
Eh, na'am.
To kamar ayoyin da suke nuna kuma Allah ya yi magana.
Eh, wannan dole za ka yi musu fassara ne kala biyu. Ko ka ce ana magana ne, haka suke faɗa, ba zai musu magana ta jin ƙai ba. Wala yanzuru ilaihim, ba zai gansu ba kenan. In an zo ranar lahira su Allah ba zai gansu ba. Ba zai kalle su ba, bi ma'ana ba zai musu duba na rahama. Yawwa. In kuma kawai mata wata fassara ta wani guri, sai ka ce kuma waccan am ce, wannan khas. Allah zai magana da bayi ga baki ɗayansu, laisa bainahu turjuman, banda waɗanda wannan nassoshin suka ware suka cire. Ka gane? Yawwa. Wa anna hazihi al-umma tuftanu fi quburiha, dole kai imani cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tuftanu, za a fitine ta, fi quburiha, a cikin kabarinta. Wa tus'alu, to ga fitinar nan, me ake nufi da fitinar? Shine wannan tambayar. Wa tus'alu anil imani, za a tambaye ta a bisa imani, wal islami, da kuma wato ainihin musulunci. A wa tus'alu a nan ana nufin kowane ɗaya a cikinsu za a tambaye shi anil imani, dangane da imani, wal islam, da kuma musulunci. Wannan abu ɗaya ne, saboda in ka koma hadisin tambaya uku ce.
A wannan al'iman, al'islam duk abu ɗaya ne. Tambayar da za a yi masa: wa ma dinuka, me addininka? Wa man rabbuhu, za a tambayi bawa waye ubangijinsa, shine man rabbuka. Wa man nabiyyu, za a tambaye shi waye annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Za a ce: wa ma za ta qulu fi rajulin ladhi bu'isa fikum, me kake faɗa dangane da mutumin da aka turo a cikin ku? Wa ya'tihi munkarun, kuma munkar zai zo mar, wa nakirun, kaifa sha Allahu azza wa jalla, yanda Allah ya so, wa kaifa arada, da yanda ya ga dama. Kaga babu maganar tambayar yaya, kawai yanda Allah ya ga dama. Wal imanu bihi, da imani da shi, wa tasdiqu bih, da gazgata haka. Wannan yana cikin asalai na Ahlus sunnati wal jama'a. Mutum yana cewa bai yadda da shi ba, ya zama ɗan bid'a, ya zama mu'tazili. A yanzu a wa'anda muke rayuwa da su a wannan zamanin, wa'anda ba su yadda da wannan ba su ne 'yan jabbariya, Abdul Jabbar da yaransa, ba su yadda da tambayar kabari ba. Wal imanu bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, da imani da cewa annabi fa zai yi ceto ranar alkiyama. Wa bi qaumin yakhrujuna minan nari, wa bi qaumin, da kuma imani da cewa waɗansu mutane yakhrujuna, za su fito, minan nari, daga wuta, ba'da mahtaraqu, bayan sun ƙone ƙurmus, wa saru fahman, sun zama gawai. Su ne wa'anda za a ceta a ƙarshe daga wuta. Annabi zai ta yawo tsakanin al'arshi da wuta ina roƙon ceto a wajen Allah. Ceton farko da zai yi shine ceton a shafa'atul uzma, wanda ake ce da shi maqamun Mahmud, wanda Allah zai fushi da kowa ya ƙi kula kowa, sai an ta roƙon annaba, kowa ya ƙi yadda ya ji, yana ba da uzuri har a zo kan annabi ya ce ana laha, ana laha. Je ya faɗi gaban al'arshi ya yi kirari wa Allah, sannan Allah ya ce irfa ra'sak, sal tu'ta, ishfa tushaffa. Daga kanka ya Muhammad, roƙi mu baka, nemi ceto mu baka ceta. Shine Allah ya ce wa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka ceto har ka yadda ka gamsu ya Muhammad ya baka. Amma ga yana zuwa kawai ceto ya kama yi, sai da ya faɗi ya kirari. Shi kuma wancan shehun kawai a babbar rigarsa zai ta lodi, yana zazzage. Wani ma cewa yayi in dai aka yi wa 'yan ɗariƙarsu kaza sai ya tashi hankalin lahira. Wato suka faɗi wata magana sai ka rasa me ma wai za ka ce musu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan ceto ɗin, to shine ma fa Allah zai yadda, shine Allah zai yadda fa ya fara hisabi. A cikin ceton da annabi zai yi akwai wanda annabi ya ba da labari zai ceci wasu adadin mutane da babu hisabi, kai tsaye kawai. Daga ciki akwai Ukasha a cikinsu. Ukashi wuf ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulallah, ka roƙi Allah in zama ina cikinsu. Ice kana cikinsu. Wani munafiki shi ma ya wuf ya ɗaga hannu yana so ya ci banza, ice a roƙi Allah ya zama ina cikinsu. Annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha, a bazzancan Ukasha ya riga ka. To kaga akwai wannan ceta, akwai wannan ceta. To wa'anda za a ceta daga ƙarshe su ne waɗannan. Su ne a ƙarshe Allah zai ce kaga Muhammadu, ka je wuta, duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, ka je a baka shi, ka tafi da shi aljanna. To shine abin da kuma ake gaya mutane, duk tafka tafkar da za ka yi, kar ka yadda tauhidinka ya samu matsala. Wanda bai aikata aikin alkhairi ba, komai ba shi da wani aikin alkhairi, sai dai bai taɓa shirka ba, to su ne waɗannan. Akwai imani a zuciya, ya gama rashin mutuncinsa, to zai a babbake shi a wuta, a ƙarshe dai zai fito. Amma wanda kuma yake shirka fa, su ne wa'anda za a ce musu khuludun bila maut, ku dawwama a ciki ba mutuwa. Fa yu'maru bihim, Ila naharin, fa yu'maru bihim, sai ai umarni a kwashe su, ila naharin, zuwa ga wani kogi, ala babil janna, a bakin aljanna kogin yake, kama ja a fil athari, kamar yanda ya zo a hadisi, kaifa sha Allahu, kaga shi ma yanda Allah ya so, ba ruwanka da binciken ya kogin yake, yanda Allah ya so, wa kama sha'a, kamar yanda Allah ya so. Innama huwal iman, abin da yake kan mu imani bihi, da shi, wa tasdiqu bih, da gazgata wannan hadisin. Ana kai su sun zama gawayi bakin tekun nan, ruwan tekun ne yana taɓa su. Annabi ya ce sai su fara tsiro, kai ka ce shuka da ta fito a bakin kogi take samun ni'ima da danshin kogi, sai su fito, sai su jikinsu ya dawo tar, amma fa an rubuta musu jahannami. Sai a kai su wuta, sai a fara aljanna kai, sai a fara zinɗansu. Mutanen ne fa daga can suke. Sai su ce Allah dan Allah, Allah a share mana, sai Allah ya sa a share musu. To wal imanu, da imani da cewa annal masiha dajjala kharijun, cewa masihu Dajjal fa zai fito. Akwai wani littafi kuwa da muka yi muzakararsa da ni da abokina Abu Muhajir Muhammad bin Ahmad bin Abdurrahman, shi ne ma ina jin koyar sai mun littafin muka yi muzakararsa da shi, da za mu samu wani lokaci ko photocopy mu karanta shi. Kawai magana ake akan dujal kawai. To imani da cewa masihu Dajjal kharijun, zai fito, maktubun baina ainihi, an rubuta a goshinsa, shine tsakanin idansa, goshinsa kenan, kafir, an rubuta kafiri, kafara, kafir. Wal ahadisu allati ja'at fihi, da hadisan da suka zo suke magana akan masihu Dajjal, wal imanu bi anna zalika ka'in, da imani da cewa wannan fa za ta faru, dujal zai fito. Idan baka yadda da dujal ba, ba zai fito ba, kai ba Ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani dujal zai fito, a kwana 40 zai karaɗe duniya, Makka ne da Madina kawai ba zai iya shiga ba. Kamar yadda dujal baya shiga Maka da Madina, haka annoba ba ta shiga. Shi isa corona tana zuwa da aka ce an yi a Maka da Madina, muka ce ƙarya ne, ba annoba ba ce, ku buɗe wa mutane masallatansu su yi sallah. Suka ƙi yadda, daga baya suka ji kunya. An gane? Kawai kai imani malam da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar haka ne muka yi imani da hadisan manzon Allah, muka ce wa mutane sai kun ce gara Buhari, suka zazzage mu, kuma gashi sun ce gara Buhari. Annabi ne ya gaya mana. Haka ƙarshen duniya take, sai ka ce gara jiya da yau, haka ake tafiya, gara jiya da yau. Kuma in annabi ya mana bayani, in kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi kaza, za ku ga azzaluman shugabanni, za ku ga zalunci, za ku ga wahala, duk muna yi. To amma ba Allah ya sauke.